Gaskiya wannan tsadar rayuwa da muka ciki, watan abin da yake faruwa, ka san ka faɗi gaskiya za a ringa jin haushinka. Gwamnatinmu ba sa gaya ma 'yan ƙasa gaskiyan abin da yake faruwa. Saboda haka na farko, kamar da duk mun riga mun zauna akan mai, amma ka je ka duba ka gani, shi wannan man wa yake haƙo shi, ina yake siyarwa, wa ake ba? Sannan kuma za ka yi tambaya, an ce an cire tallafi, to tallafin nan yaya ake ciki? Wannan man da muka sani a duniya da ya sani, a ɗan ƙaramin tunani na, akwai abubuwa da za a cire wajen guda 17 zuwa 20. In an cire su, ina ake kaiwa? Sannan tun da aka fara ana ta wani surutu, wa'innan wannan matatan man ba wanda ke aiki shekara wajen 10, 11 babu a nan. Me yake faruwa? Me yake faruwa? Kamar haka ba mu sani ba, ko ba haka ba? Kuma mun da mai komai an riga a mai da aka ce an cire tallafin nan, komai ya canza. Yau in ka je ka sai abu a kasuwa, gobe za ka je wallahi sai ya canza maka haka. Sannan mu muna ta cewa muna ta zagin shugabanni, mu ma kasa muna da problem. Za ka je kasuwa ne, abin ₦10 ne, in ka je yau sai a ce maka ₦20. In mutum yana so ya sayar, ba ma zai siyar ba sai ya tambayi dan uwan shi, yau nawa ne kasuwa? Sai a ce ai ya koma ₦100. Sai ya ce to shikenan, shi ba zai sayar sai 150. Ba na a ₦20 ma ya siya ko 10. Saboda haka ya ƙara kuɗin ne kawai saboda shi ya riga ya san cewa nawa ne kasuwan. Duk wanda ka sani, da 'yan kasuwan da masu siyarwan da wanda suke kawo kayan, kowa na yana kallon mutane. So da an yi wani magana sai ya kira wani ya ce ya yake ciki. Saboda haka komai ya riga canza. Mene ke faruwa, ya ake ciki? Na biyu, gwamnati ta nuna ma mutane su ga abubuwan da ya kamata a yi a samu fita. Da yawa suke da ana akwai mafitar da za a yi. Ba mai ne ya kamata ba, muna da ma'adanai. Ma'adanan a duniya suna daga cikin na ɗaya a ciki. Akwai gwal, gwal bai faɗi a duk duniya, ba wanda bai san darajar gwal ba. Muna da su a Zamfara, muna da su a Kebbi, muna da su a wannan. Duk wannan rikici da kuke ji ake a wuraren nan da ƙasar nan, akwai ma'adanai ne masu daraja, masu amfani, wanda mutane ya kamata a ba su su amfana, amma ba za a yi ba. Yanzu kwani akwai wani mutum na ne mai ma'adani ne, ya faɗi wani abu har yanzu ba wanda ya sani. Ya ce akwai wani guri na nan za a shekara 26 ana ɗiban ma'adanai, sannan abin da za a samu komai ba zai same shi ba, sannan za a ɗauki mutum miliyan 60 aiki a Najeriya, sannan kullum mutum zai making 20,000 naira per day. Wani aiki a Najeriya? Yanzu mutum ya aje 10 biliyan, an ce 1 biliyan, sai ka shekara 83 kana kashe miliyan kowane wata, kowane rana. To me za ka yi da su? Yanzu ga mana ko ni nan gana akwai abin da ba zan iya ci ba, ko na ci bai daɗi. So da ka shekara ka tsufa ka fara gani akwai abin da kana ci ma ba zai ba. To suna tara kuɗi na fitan hankali. Shi yasa wani ya ce ya kamata a kai a rinka saitin kwakwalwar mutum kafin a bashi ma shugabanci. Ya tara kuɗin da ba zai kashe ba. I'm sorry, akwai wani wuri da aka ce an kama wata mata ta tara kuɗi, abinda ranar shekarar shugaba ya fita da shi 6 billion ne, tana da 27 billion a account ɗinta. Budget ɗin shekara 4, ya za ta da shi? Me za ta da shi? Saboda haka dai an ki gaya ba gaskiya. Kuma ina so ka sani, Allah ga da malam, ba bankin da zaka je ka ce kana so ka karɓi kuɗin ka kana billionaire su baka a ranar, ba zai yiwu ba. Saboda na farko sun sai asset, na biyu sun ba da bashi, na biyu da shi suke takama. Ya za ka je ka ce a baka kuɗin ka? Zai yiwu? Hankali ma ba zai ɗauka ba. Saboda haka mutane su a gaya ba mutane gaskiya. Wallahi duk abin da ake nan gurin kuma a nan kuma misali yanzu ba nan gurin bankuna ne ba, nan ka je za ka samu banki, duk banki da suke gurin ka je ka duba, da ƙyar za ka samu banki yana ba da ATM guda biyu. Na me? An biya ka kuɗi, ga za a yi Christmas, ga za a yi mutane an biya su albashi, har yau mutane sun kasa zuwa su karɓi kuɗin su a mashin, ga mashin da ƙyar ma za ka je ka samu layi. In ma kuna so ku je ku ɗan zaga ku gani, ga sun ga mutane can na layi nawa ne, guda ɗaya ne. Kuma da rashin mutunci sai a baka kwali 5000, 10,000, why?
Ku ci gaba da turo mana saƙonninku ta comment section. Kada ku manta ku yi subscribing, ku yi liking, sannan kuma ku yi sharing.